My honorable colleagues, urgent need for dredging of Abdullawa Dam and the need to provide aid and relief of materials to victims of Dankama and Abdullawa flood disaster in Kaita Local Government Area. Mr. Speaker, I so support.
Na gabatar da wannan ƙudurin ne na ambaliyar ruwa da ta samu a garin Audullawa. Kusan matsalar da ta sa wannan ambaliyar ruwan, Mr. Speaker, dam ɗin ne da ba a yasa shi ba. Yawan ambaliyar ruwan da ta samu ta cika wurin, ta lalata gonakan al'ummar da ke cikin garin Audullawa da Girka da yankin Ɗankaba, duk ta lalata musu amfanin gona na alkama da fulawa da shinkafa, alkama da shinkafar da suke nomawa da dawa. Mr. Speaker, bayan nan wuraren ruwan ya ƙara ambaliya ya nuhi garina na Dankama, wanda har ya sanadiyar mutuwar al'umma, aƙalla mutum 11 ya rasa ran shi sanadiyar ambaliyar wannan ruwa, da gidajen mutane da dabbobinsu duk sun tafi. Matsalar da muke samu, Mr. Speaker, na ɗaya dai muna buƙatar a yasa wannan dam ɗin na Audullawa, a ƙara mai girma ya yi ƙasa. Gwamnatin jiha da Allah ta sa hannu a ƙara tona wannan dam ɗin na Audullawa, saboda duk yadda ruwan suka yawa za a samu taruwar su, saboda ruwan suna amfana al'ummar mu, suna noman rani, ba su da wani abin da suke tunƙaho da shi daga noman rani sai noman rani, al'ummar da ke yankin Audulla. Sannan Mr. Speaker, aka tona wannan dam ɗin zai ƙara rage mana haɗarin ruwan da ke shiga mamu garin Dankama. Daga nan sun yi ambaliya suna nema cikin garin Dankama. Shi kuma garin Dankama, Mr. Speaker, mun yi wannan abin ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. Ya kamata a hangi abin da idon rahama, a yi ma garin Dankama hanyoyin ruwa. Wannan hanyoyin ruwan ba ƙaramin aiki ba ne ba, saboda garin nan cikin kwari yake, Mr. Speaker. Dole sai an sa injiniyoyi sun auna garin nan sosai, sun mai hanyoyin ruwa waɗanda za su wadace su, saboda duk ruwan da aka yi daga yankin Jibiya da yankin Ajiwa da yankin Audulla Dam, duk suka gangara ba inda suke zuwa sai Dankama. Ita kuma Dankama ya zama babu mahita ruwan. Idan ruwan suka zo, in ma suka hito daga yamma za su zagaya su dawo gabas, daga gabas ɗin kuma su zagaya su shiga cikin garin su tafka ɓarna, sannan kuma su ta rawun nan cikin garin. Ya kamata a neman mu wannan hukumar ta NEMOF ko RAMS da Allah a shiga lamarin nan namu, saboda a raba mu da masifa wannan ruwan, saboda wannan ruwan ya zame ma garin Dankama masifa. Sannan kuma aka tona dam dam ɗin nan na Audullawa, aka ƙara mu wani daga Ɗanka ba, to insha Allah Mr. Speaker, za mu ɗan samu sauƙin ruwan nan, saboda ruwan nan yana addaba al'ummar mu. In aka ce ana ruwa ba mu bacci, al'umma ba su bacci. In ma sun kwanta baccin har ya zama sila wannan ruwan damana ya hallaka mutum 11 a garin Dankama, sun hallaka. To a kaga babban lamari ne in aka kai rayuwa na hallaka. Dole mu tashi tsaye mu kawo wannan ƙudurin, a duba a taimaka mu a mama hanyoyin ruwa cikin garin Dankama ko ina, a injiniyoyin su auna a samu wannan hanyoyin ruwa, saboda in ruwan nan suka zo aka masa hanya za su wuce su tafi. Sannan kuma a ƙara tona mu wannan dam ɗin na Audulla, saboda ya ƙara zurfi, ya bar yin oba yana wucewa, shi ma yana shiga. Duk wanda ke zuwa masu suka daga ɗan aunawa su ma Dankama suka ruhu. Duk wasu dandan da ka sani waɗanda ke nan sun tashi, duk wanda zai yi arewa to Dankama ya nuwa. To muna buƙatar hanyoyin ruwa na Dankama. Kowa ya ga yanayin da ruwa ya samu a cikin garin Dankama. Na gode ƙwarai, Mr. Speaker. Ƴan uwana ƴan majalisa, ina neman kowa ya ba da gudunmuwar shi a taimaka mini saboda in samu a samu hanyoyin ruwan nan da gina wannan babban dam. Assalamu alaikum. Injiniya garin su ne.
Ina da, ko in ce ina cikin jin daɗi da na ga shi wannan memba na Kaita ya gabatar da irin wannan ƙuduri a daidai lokacin da ake ganin dai damina dai ta wuce, amma kuma kafin ka ce kwabo damina za ta dawo, kuma wadda in ba a ɗauki mataki ba irin wannan, Za ka ga kuma an koma irin abin da ya faru a baya ɗin. To shi sanya muke ƙara kira ga duka 'yan uwa da su ba da goyon baya na wannan buƙata ta ɓangaren garuruwa na Dankama da Abdullawa, a taimaka a ceci wannan al'umma. Da lalle wallahi suna fuskantar barazana. Na san garin, duka garuruwan na san su. Na ga kuma irin yadda suke in an diba topography nasu, wanda lalle suna buƙata a riƙa samo dabarun da za a riƙa kauce ma ruwan da shiga cikin garin. Wato abin aiki ne wanda yake buƙata a sanya masana sosai su gano hanyar da ruwan zai riƙa kaucewa daga shiga garin don kada garin ya zamo cikin damuwa ta flooding. To ina fatan wannan ƙuduri mai albarka zai samu karɓuwa a wannan gida. Muna da goyon bayan shi 100%. Assalamu alaikum.
Flood disaster, all in Kaita Local Government Area. Those in support, they say aye. Aye. Against, say nay. The ayes have it. Clerk, forward the resolution to the executive arm of government. Next item.